Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta, cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu.
Ni likita ne kamar yadda na shaida miki, amma ba anan nake ba. Sai dai nakan ɗan zo haka yawon zaga gari domin ban san kowa ba sai ma'aikatan hotel ɗin da na saba sauka. A cikinsu ne na yi abokai da dama. Zan so ki tattara hankalinki da nutsuwarki sosai, ki yi magana ta kyakkyawar fahimta.
Sai kuma ya yi shiru. Asma'u ta ɗanyi murmushi ta kuma ce,
Kada ka damu likita, zan saurari bayaninka kuma zan iya fahimtar duk kalaman da zaka iya furtawa. Ina mai tabbatar maka cewa zuciyata insha Allahu za ta ɗauka.
Daga haka Dr. IS ya gyaɗa kai cikin gamsuwa.
Na gode. Wato na daɗe ina nazari tare da binciken halayen mata daban-daban tun matata tana da rai bayan rasuwarta, amma sai nake ganin halaye da ɗabi'un kyawawa irin na matata suna da wuyar samu, musamman a wajen irin matan yanzu. Allah ya azurta mu da ya mace ƙwaya ɗaya, wanda tun da matata ta rasu na cire rai daga samun wata da za ta iya zama madadinta. Ina nufin mai irin halayyarta da ɗabi'unta da kuma haƙurinta, ladabi da biyayya da ma sauransu. Kuma wannan shine abin da ya sa na kasa yin wani auren, domin ina ganin ba zan iya samun kamar ta ba. Mahaifiyata ta takura ni lallai sai na yi aure. Wannan ce babbar damuwar da a yanzu take damuna, Asma'u. To amma lokacin da na samu labarin ki sai na fara jin sassauci a raina, kuma nake ganin idan na same ki zan ciki gurbin abin da na rasa. Don haka ina so ki saka ni a cikin maneman aurenki. Wataƙila ko hakan shi zai kawo ƙarshen kallon tsoron da nake yi wa sauran 'yan mata 'yan uwanki.
Nan Asma'u ta yi shiru tana tunani tun da ya fara magana take nazarin duk wata kalma da ya furta. Hakan nan kuma akwai alamomin tambaya ƙarara a fuskarta. A cikin zuciyarta tana sake-sake da tunani-tunanin abubuwa da dama. Dr. IS ya katse tunaninta da cewa,
Asma'u, kin yi shiru.
Sai ya kura mata ido, bai an ba sai ganin hawaye suna sauka bisa kumatunta. Dr. IS ya girgiza kai alamar tausayin Asma'u bayyana karar a fuskarsa, duk da dai bai san me yasa ta wannan kuka ba, jikinsa duk sai yayi sanyi.
Asma'u, me yake yi wa kuka?
Dr. IS ya tambaye ta. Ta yi ajiyar zuciya bayan ta sa hannu ta share hawayenta, tana kallon gefen damanta ta ce, Ina tausaya wa rayuwata, sai nan ina so ka yi haƙuri kamar yadda ɗan uwanka ya haƙura. Cike da mamakin jin abin da ta ce ya katse ta da cewa,
Wane ne ɗan uwana kuma?
Ɗan uwanka likita. Sai ta juyo suka haɗa ido da Dr. IS, domin kwa cike yake da mamakin abin da ta faɗa yanzu. A take tunanin Dr. Mas'ud ya faɗo ransa, ƙwaƙwalwarsa ta shiga lalube a duhu, shi kansa ya kasa gane me yake son lalubowa, domin kansa ba ƙaramin ɗaurewa ya ba. Amma da yake shi ma jarumi ne na gaske, sai ya yi ƙoƙarin dannewa don kar fargabarsa ta gama bayyana ƙarara a wajen Asma'u, ta yadda za ta iya fahimtar wani abu a tsakaninsa da Dr. Mas'ud. Daga haka dai Dr. IS ya yi ajiyar zuciya karo da yawa tun lokacin da suka tsaya suna tattaunawa da Asma'un. Zuwa ɗan lokaci ba wanda ya sake wa ɗan uwansa magana, sai da Dr. IS ya ji shirin ya yi yawa sosai, sannan ya ci gaba da magana.
Asma'u, da za ki taimake ni da na yi farin ciki da yawa.
Kallon shi ta yi da sauri ta kuma ce, Wani irin taimako zan yi maka da har zai saka farin ciki? Ta tambaye shi da mamaki.
Ki taimake ni ki sanar da ni abin da ɗan uwanki likita ya miki. Wataƙila zuwan da na yi ya fama miki tsohon gyamban Da ɗan uwanki likita ya yi miki shi yasa har ki zubar da hawaye. Sai Asma'u ta saki fuskar ta, wani murmushi ta yi wanda ya zama to murmushin baza ta a gare shi. Ta ce, "Karka damu kanka, ɗan uwanka likita bai min komai ba." Nan Dr. IS ya sake jin numfashi, ya sunkuyar da kansa ƙasa yana wani tunani, anya ba akwai abin da ake rufe masa ba akan wannan lamarin? Idan ba haka ba, yaya za a ce Dr. Mas'ud ya gargaɗe shi akan cewa kar ya taɓa nuna mata yana da wata alaƙa da shi, sannan kuma ya tabbatar masa da cewa idan har ya aure Asma'u za ta dawo masa da farin cikinsa da ya rasa tun rasuwar matarsa Nabila? Irin kalaman da Asma'un take masa yanzu suna ɗaure masa kai. Wayo Allah na, wannan wace irin tufka da warwara ce haka? Tunanin me kake ne haka, likita? Asma'u ce ta katse masa tunanin da ya fara yin zurfi a cikinsa. Asma'u, a lokacin da na yi arba da ke, na damu lokaci guda, gashi kuma har na sa kin zubar da hawaye. Hakan ya taɓa zuciyata sosai. Na fahimci ba zan samu karɓuwa a cikin ruhinki ba. Sai dai kuma ba na jin zan iya haƙura da ke tun da har na ɗora idanuwa na akan fuskarki. Sai dai kuma ba zan so na takura miki ba. Zan so ki bani shawarar hanyar da zan bi na danna zuciyata ta haƙura da sanki da ya min da mikiya ta farar ɗaya, domin ni ban san yadda zan yi ba. Sai Asma'u ta yi ajiyar zuciya, ta ɗora idanta akan fuskar Dr. IS, sannan ta fara magana cikin ƙoƙarin kwantar masa da hankali don ya dai ya samu nutsuwa, don ta fahimci kalamansa da gaske ke furta su ba da wasa ba. Likita, ta yaya zan iya sanar da kai yadda za ka yi controlling ɗin zuciyarka, ma'ana yadda za ka sarrafa zuciyarka bayan kai kake da ita, kana da iko, kana da dama kai abin da kake so kai da zuciyarka? Ina so mu sallama a nan domin kana da buƙatar dogon nazari bayan ka isa masaukinka. Daga haka Dr. IS ya ce, "To shi kenan, amma dai idan ba za ki damu ba, zan so ki bani lambar wayarki." Ka gafarshe ni likita, babu lambar wani ɗa namiji a cikin layina face ta mahaifina. Dr. IS ya yi mamakin abin da ta faɗa, bai dai ce wani abu ba, ya gyaɗa kai alamar gamsuwa. Shikenan, bari na baki saƙo. Sai ya buɗe murfin motarsa, ya ɗauko wasu manya-manyan ledoji guda biyu ya miƙa mata. Ungo, wannan tsaraba ce na yo miki. Na Asma'u ta ja da baya kamar ta tsorata. Dr. IS ya ce, "Haba, ki karɓa mana." Na gode likita, ka bar shi don Allah. A haka dai Dr. IS ya matsa a lallai a dole sai ta karɓa, babu yadda ta iya, dole ta sa hannu bi ta karɓa tana godiya. A haka dai suka rabu, sai ta shige gida yana tsaye inda ta bar shi. Tunani yake burji game da ita da kuma abokinsa Dr. Mas'ud. Zuwa ɗan lokaci sannan ya buɗe mota ya shiga ya bar gurin. Kai tsaye masaukinsa da ke Daula Hotel ya nufa. Zuciyarsa bata daina yi masa saƙa ba har ya buɗe ɗakinsa na hotel ɗin da ya kama ya faɗa ya zauna kan gado ya dafa kai, zuciyarsa na harbawa, tunani iri-iri ya addabe ta. Bai daɗe da zama ba akai kiran sallan Magrib, don haka ya tashi ya buɗe banɗaki ya shiga yayo alwala ya fito zuwa masallacin da ke hotel ɗin don bin sallar jama'a. Bayan an idar da sallar sai da ya nafila tukunna, sannan ya fito ya nufi reception ya yi order abinci. Da ya dawo ɗakin tunanin Asma'u ya dawo masa sabo a zuciya. A haka ya daure ya tashi ya koma masallaci don ya bi jam'in sallar isha. A ɓangaren Asma'u ma, lokacin da ta shiga gida tunanin wannan al'amari take, wai wannan me yake nufi? Ta rabu da likita, ga kuma likita ya dawo kuma yana ƙaunarta. Anya ko babu wata babbar jarabawa a rayuwarta? Oho, hatta duniya ta shaida irin sanda take wa Dr. Mas'ud shine mutum na farko da ta taɓa so, so irin wanda ba ta yi zaton za ta rabu da shi haka ba, so wanda ya mamaye dukkan sassan jikinta, take ganin idan babu shi ba za ta iya rayuwa ba. Nan ta yi kuka tamkar hawayenta zai ƙare, ta yi damuwar da ta zamo tamkar ba ta taɓa sanin wani farin ciki a rayuwarta ba sai damuwa. Da jikinta da ruhinta sun tabbatar ta yi rashin gwarzon masoyi kamar Dr. Mas'ud. A hankali ta ɗauko filo ta rungume a jikinta ta shiga tariyo irin soyayyar da suka sha tsawon shekaru 3 da Dr. Mas'ud kafin su aure. Gashi kuma yau shi da kansa ya haƙura da ita, duk da dai ta fahimci cewa ba don son ransa ba, kuma ya yi ikirarin don ya nema mata sauƙi ne ya yi haka. Sai dai ita ɓangarenta bata ga wani sauƙin da yake ikirari ya nema mata ba, tunda har yanzu bata samu wani kwanciyar hankali da faruwar hakan ba. Saɓanin haka ma kullum tana cikin damuwa da tunani kala-kala. Duk ta rame, ta lalace, ta zama kamar mai ciwon jinyar Da ta shafa watanni a kwance. Tabbas a irin wannan hali da ta tsinci kanta yanzu a ciki, Dr. Mas'ud bai nema mata sauƙi ba kamar yadda ya yi imani a ɓangaren ma babu sauƙi. To ina amfanin biye wa shawarar zuciya da ta rinjaye shi ya raba kansa da farin ciki, ita ma ya raba ta. Ba ta taɓa jin haushinsa ko jin tsanarsa ba a zuciyarta. Maimakon haka sai tsananin tausayinsa da take ji. Shi kuwa a can ɓangarensa ji yake a jikinsa Asma'u ta tsane shi a rayuwarta, har yana ɗauka cewa shi ne mutum na farko da ta tsana a rayuwarta take jin haushinsa. Nan Asma'u ta fashe da kuka. Kukan da bata san ko na wani adadi ba ne ba. Nan ta sa hannu a ƙarƙashin ɗaya matashin kan da ke kusa da ita, ta ɗauko hoton Dr. Mas'ud ta zuba masa ido. Yana murmushi kamar idan ta kira shi zai amsa mata. Nan da nan ta ƙara sakin wani sabon fejin babun kukan, domin kuwa kukan ya riga ya zame mata jiki, idan har bata yi ba ba ta jin daɗi. Don haka bata san mahaifiyarsu Maryama na tsaye a bakin ƙofa tana kallon ta ba. Tun shigowarta cikin gidan ta ga yanayinta ta fahimci sai a hankali. Gyaran murya Hajiya Maryama ta yi, sannan Asma'u ta ankara da tsayuwarta. Da sauri ta mai da hoton ta ajiye ƙarƙashin filo ɗin. Hajiya Maryama ta iso inda take ranta a ɓace, yayin da ita kuma Asma'un kunyar ganin mamanta ya sa ta sunkuyar da kai tana goge hawayen fuskarta. Hajiya Maryama ta tsaya a ɗaya ɓarin gadon tana kallon ta cike da takaicin ganin yanayin da ta mai da kanta. Ni kwana ce, inna Allaha ma'as sabirin, haƙiƙa tabbas Allah yana tare da masu haƙuri. Kuma kamar yadda na ambata muku tun a baya mai sauraro, mai haƙuri yakan dafa dutse har ya kwankwaɗi demokuraɗiyyar romansa. Haƙuri halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni Abdullahi Salbas ɗan mutan Hotoro na ɗauki haƙuri, ku kuma fa. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.